Zai hana mu ci gaba da wannan aiki, domin duk shaidanci mai shaidanci, kamar Allah ya ce wa ma anzalallahu min da'in illa wa lahu dawa. Duk wani matsala tana da nata magani, kuma duk mai makirci, makircin zai koma gare shi. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Saboda haka duk makircin da ake yi, duk mai makirci wurin shi za ta koma. Amma ai wannan Allah ya rubuta ne, Allah ya rubuta sun yi makirci, amma kuma Allah ya fi su iya. Saboda haka mun kyautata niyyar mu, mun sa ikhlasi cikin abu. Dan aiki kaɗan ne za ka yi. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Dan aiki kaɗan za ka yi, sauran Allah zai ci gaba. Kawai da yana so ya ga wa zai yi ne, amma komai yana hannun Allah. Saboda haka Allah ke tsarawa. Wayannan bayan Allah sun wahala, sun yi hankuri, to Allah ya kawo musu faraj biznihi. Shine yanzu wasu hankalinsu ya tashi. Duka wanda kuka ji yana sukan wannan abun ko yana tsoratarwa, yanzu za ku gane shi. Da ashe da shi ne ake cutan al'umma ta hannun wayannan su bayan Allah nan ba su da ilimi ne, rashin ilimi ne kawai. Wasu sai su hau kansu suna cutan al'umma da su. Domin wanda bai da ilimi ba wuya an cuci al'umma da shi. Amma a cikinsu suna son gaskiya, kawai ba a nuna musu ita ba ne. A cikinsu suna son jagoranci, amma ba su ga jagora ba. Wani bawan Allah ya ce an sha kira mu mitin mitin, ni ba na zuwa. Ya ce a wani mitin da aka kira mu, sai na je na gama ga sunan suna zaune da mata ana maganan banza, na sa abun nan ba zai ci me nasara ba. Amma da ga al'amarin cewa yanzu malamai ne suka zo kuma addini za a yi, shi ya kawo shi. Domin gaskiya da bata daban suke, gaskiya da bata daban suke. To da yawa waɗanda suka sa star, suka saka abu suna nuna addini addini, yanzu za mu gane addinin su. Gashi dai yanzu gaskiya ta bayyana cewa wayannan bayan Allah koyar da su addini, kuma gina musu makarantu, kuma kula da su shi ya kamata. Duk wani abu da za ka ji daɗi da shi na gwamnati, misali an yi hanya ko an yi makaranta ko ka shiga jirgin ƙasa ko duk wani abu da za ka ji daɗin shi wanda gwamnati ne ta yi, tun da aka yi gwamnati tun lokacin Turawa, wayannan bayan Allah ba su san shi ba. Ba makaranta, ba komai, an wasu kawai da dabbobi, shanu. Sannan kuma satan shanu, su aka fara sacewa shanu tukunna, sai da nasu ya ƙare sannan aka fara shigowa cikin jama'a. Suna ta kuka ba mai ji. Ta yanzu alhamdulillah Allah ya kawo kukansu a idanu, a kuka kunnan mutanen da za su ji. Kuma mun ga taimakawa na Allah da kuma mutane da yawa wanda suke ƙoƙarin wannan karon, insha Allahu za a shiga cikin wayannan ƙauyukan, za a koya musu addini. Abinda kawai muke kira duk wanda zai shiga ƙauye fi sabilillahi domin ya kyautata aikin shi, don Allah kada ya je musu da hayaniya, shiga musu hayaniya cikin gari. Ka koya musu kawai abin da ya kamata, ka tsayar da su akan abin da ya kamata. Kar ku je da sunan ƙungiyoyi, domin ka je da ƙungiya tana da kishiya, mutanen ne sai ka raba kansu. Sannan matsalar da take gabansu, kamar musulmai gaba ɗaya, muna buƙatar haɗin kai, ya zama mu haɗa kai. In ba haɗin kan nan, to ta rarrabuwar mu, an ce kadan menene kadangare sai ya samu bango ya tsage yake shigowa, ko sai bango ya tsage sannan kadangare yake shigowa. To haka musulmi suke, duk lokacin da yake kansu ba haɗe ba, to kadangare zai shigo musu cikin al'amarinsu. Saboda haka duk abin da zai kawo haɗin kai da wannan al'umma, mu fara daga su can da yake su suna ala fitra, suna kan fitra, duk abun alheri da aka shuka za su karɓe shi. Amma an shiga musu da hayaniya da rikici da soke-soke da muyagun abubuwa, to maimakon mu je mu yi gyara kuma Sai mu sake wani ɓanna. Shi yasa muke kiran malamai su shiga wurin nan su koya musu addini, shigan koyar da addini. Muna so insha Allah a yi musu makarantu inda za da su da 'ya'yansu da matansu, duk inda za su samu inda za su suna karatu, su ci gaba da kiwonsu, wasu kuma koya musu sana'a. To in mun yi haka, insha Allah, in mun samu jawo hankalinsu, aka samu zaman lafiya tare da su, to ku kanku kuna cikin birnin nan za ku ji zaman lafiya.